Za ku aiwata a wannan a cikin wannan kasafi na shekara ta 2024, insha Allah?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan godiya ga Allah maɗaukin sarki, ya kamata in fara da gode ma majalisa bisa karrama ni da suka yi, suka nuna cewa ni ɗan wannan gida ne, kuma suka bani lokaci a fiye da lokutan da aka ba 'yan uwana kwamishinoni don ba da kariya ga kasafin kuɗi da muka yi na wannan shekara. Godiya ta musamman ga wannan kwamiti da kuma shugaban wannan gida, Allah ya saka musu alheri. Kamar yadda ka sani, wannan kasafi na wannan gwamnati mai albarka kasafin kuɗi ne na ceton al'umma. So daga cikin ayyukan wannan ma'aikata tawa ta gidaje da raya birane, akwai ayyuka da dama na kimanin biliyan 19 da ɗaruruwan miliyoyi da za mu muke fatar mu gabatar a wannan shekara mai zuwa ta 2024. Daga cikin manyan ayyukan akwai aiki na yin wata sabuwar Zamfara da muke ƙudurin yi, wanda muke diban yiwuwar a samun fili inda za a yin sabbin gidaje na zamani, wanda in Allah ya so da tsare-tsaren birni na zamani, kasancewar Gusau tsohon birni ne, ta cunkushe, kuma matsugunai sun yi ma mutane yawa. Akwai hijira daga ƙauyuka zuwa babban birnin tarayya sakamakon ci gaba da ake samu na yaɗuwar al'umma da kuma ibtila'i da ya faɗa ma jihohin arewa, musamman jihar Zamfara, na rashin tsaro, wanda da dama mutane sun yawaita a cikin birane, musamman babban birnin jiha. Akwai buƙatar fitar da wani sabon tsari, sabon fili inda jama'a za su iya samun filaye saɓanin cunkushewa da aka yi cikin gari, kuma tsari wanda ya daidai da tsari na duniya ma gaba ɗaya, wanda za a samar da wadatattun tituna da magudanan ruwa da lantarki da duk abubuwan more rayuwa, wanda za a san cewa kamar sabuwar London ce muke so mu yi in Allah ya so, wanda mutane a masu ɗan ƙarfi da matsakaita da manyan mutane, kowane irin nau'i na mutane za su iya samun filaye cikin sauƙi. So za mu faɗaɗa Gusau in Allah ya so, shine za mu yi sabuwar Zamfara da muka samu suna Economic City, kamar yadda aka yi Millennium City a Kaduna. To in Allah ya so za mu fitar da wannan sabuwar Zamfara mai yiwuwa, ko muna fata insha Allahu yammacin Zamfara, ina ce yammacin Gusau kenan, za akwai fili mai yawa wanda yake level, ba hawa ba gangara, kuma isasshe, wanda in Allah ya so akwai yiwuwar za mu tsallaka wurin mu yi sabuwar Zamfara, wanda shi wannan aiki zai fara laƙume kuɗi wajen naira miliyan 10,000 ga wannan shekara. Muke so mu fara fitar da tsare-tsare na gidajen da kuma filaye, wanda in Allah ya so za su wadatu, duk mai ɗan ƙarfi zai iya samun shi, kuma kamfuna da sauransu su ma, domin ka lura a industrial layout, wuraren da kamfanona suke, in ka lura ya zama cikin gari yanzu. Don Allah ya so za mu fitar da tsare-tsare na wurin zama da wurin masana'antu, ko wani a rarraba shi kuma a yi mashi tsari irin tsari na mataki na duniya ga baki ɗaya, ba wai na ƙasa ba, in Allah ya so. Sai yana daga cikin aikinmu gine-ginen ofisosa na gwamnatin jiha da kuma haɓaka su da sabunta su, shi ma akwai shi a cikin wannan ayyuka namu Akwai sanya wutar lantarki a cikin gari ta zamani mai aiki da hasken rana, duk yana cikin ayyuka namu, da magudanan ruwa na zamani wanda za ku ga in kun lura aikin titin da ake yi yanzu za ka isko shi rufe, wannan yana maganin cushewar magudanar ruwa da haifar da sauro da sauransu. So insha Allahu, kamar da yadda yake ma'aikatar gidaje da haɓaka birane, wannan kasafi namu zai ba da ƙarfi akan haɓaka ainihin babban birnin jiha ɗin da kuma manyan ƙananan hukumomi ko kuma hedikwatar ƙananan hukumomi da ke jihar Zamfara. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da za mu yi. Akwai tsari na babban birni da ake cewa master plan, wanda ya kai shekara 13 yanzu, 2010 ya ƙare aiki, wanda kuma in ka lura shekara 13, Allah ya san yawan adadin jama'ar da aka haifa da waɗanda suka girma suka isa mallakar gidaje da filaye. So shi ma Gusau bata da tsari, maimakon kawai in gwamnati ta tashi ko mutane suka tashi su sai da hila gonakinsu a je a buɗe a yi mai a yi mai, ba shi za a yi ba. Za a zana ina ake so masana'antu su zama, ina kasuwa ya kamata ta zama, ina kara ya kamata ta zama, ina kwata ya kamata ta zama, ko menene. Wasu wurare za ka tarar cewa a da can shekara 13 da na wuce daji suke in suna buƙatar su zama daji, to amma yanzu sun dawo cikin gari. So akwai buƙatar a sake tadda su domin cikin wurin zaman jama'a ya zama wurin zama ne, wurin kuma kasuwanci da masana'antu ya zama wurin kasuwanci ne. So wannan duk yana cikin kasafin kuɗinmu na wannan shekara insha Allah.
Ko ministry na da wani abu za ce saboda korafe korafe sun ta zo ma 'yan jarida game da matsalar tasa kamar su waɗannan gidajen da sauransu, mu sani ba me matsayin wannan takaddamar da aka yi.
To kana magana akan kasafin kuɗi kuma ka shigo magana akan wani bayani.
Wani babu ya shigo.
So gaskiyar lamari, wannan al'amari yana gaban teburina, kuma in Allah ya so za mu nemo mutane mafita. Abubuwa ne waɗanda suka gabata akan kurakurai, kuma abinda kuka sani ya cewa wannan gwamnati, in Allah ya so, tana da tsari, tana yin abubuwa bisa tsari. So kila ka san maganar kuma ka san yadda aka tsara abin, ba tsara shi ba bisa ƙa'ida. To kuma ma'aikatan jiha, ma'aikatan gwamnati suke waɗannan gidaje tsawon shekaru, ka san yadda muhalli yake da wahala. So ba za mu bari, in Allah ya so, tsarin da za mu fito da shi a ce an yi musu rashin adalci ba. Mutum yana zaune gida tsawon lokaci da 'ya'yan shi kuma a ce a fitar da shi. In Allah ya so, wannan gwamnati ta ba za ta yi haka nan ba.